وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau ita ce 6 ga watan 11 ko? Watan Musulunci, yauwa, 6 ga watan 11, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 4 ga watan 5 shekara ta 2025. Allah ta'ala cikin ikonsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na wannan estate Sa'ada Court ko da ke nan Abuja domin nasiha ga juna, musamman dangane da abin da muka samu kanmu a ciki na wato kafafen sadarwa na zamani. To, abin da zan fara da shi, domin kamar da suke cewa ba a jinkirta bayani idan lokacin bayani ko buƙatar bayanin ta zo. Babu ko shakka, gab da zan shigo nan na yi karo da wani bayani wanda ya faranta man zuciya, wanda yana kuma da alaƙa da abin da muke jan kunne a kai ba dare ba rana. Ɗazu da safe wasu 'yan uwa sun tura mani wani bidiyo wanda wani ƙila da yawa kun gani, wani matashi da ya da'awa cewa ya zauna a wani gidan yari a jihar Kano na Goron Dutse, wanda a wannan gidan yari ana aikata alfasha da yara 'yan gidan yari, har ma wasu mazaunansu yakan fitar da tsutsa. Ya yi dai maganganu na tada hankali, duk mai imani akwai tashin hankali a cikin maganganu. To sai dai mu musulmi ai muna kan wata ka'ida. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ko in ja'akum fasiqun binabayin, idan wani ya zo muku da labari ya ce fata bayyanu ko fata sabbatu, ku nemi bayani, ku yi bincike. Me yasa? An tusibu qauman bi jahalatin, kada ku faɗa wa mutane cikin jahilci da rashin sani, ku ɗauki kawai labarin ɓangare ɗaya ba tare da kun ji wani ɓangare ko kun yi bincike ba, daga ƙarshe ku zo ku yi nadama. Duk wanda ya ji wannan magana akwai tsananin tashin hankali. A ce gidan gyaran hali da aka ce correctional center ya koma inda ake ɓata mutane, wannan abin baƙin ciki ne. Wannan yasa da kaina na tura wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni na tura masa wannan bidiyo da kaina, kuma na yi masa magana cewa ranka shi daɗe, muna son don Allah a bincika wannan al'amari, don wannan shine amana. Ana gane wannan ko? Na san ba ni kaɗai ba, akwai wasu 'yan uwa sun tura masa, tun da ƙila ba ni kaɗai na gani ba, amma ni na tabbatar na tura masa kai tsaye, kuma na tura ma wasu da na san suna kusa da shi. Fata shine bidiyon ya kai gawa ga shi mai girma gwamna. To alhamdulillah, wannan bayani ya kai gare shi, kuma ya miƙa abin a inda ya dace. Hukumar Hisba sun shiga wannan gidan yari, sun yi bincike na ƙwaƙwaf iya abin da suke iya yi. Abin da aka fito da shi na bayani zai baka mamaki. Na farko dai, wannan yaron ko wannan matashin bai yi zama a gidan yari na Goron Dutse ba, bai ma zauna wurin ba. Kaga wannan matsala ce. Abin da ya fito na bayani, bai zauna wurin ba, ba wani report da ke nuna ya zauna wurin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yaro ne da aka samai da ha'inci, ya musulunta wurare da yawa, ya musulunta nan, ya koma can, ya musulunta, irin dai a miyagun ɗabi'u da ake yi na yawan musulunta masu ƙarya. To an samu wannan a wurinsa.
Sannan an kama shi da ha'inci, ya cuci mutane, an kai shi wurin hukuma. Hasali ma ta hanyar zaluncin ne ya kai shi ga irin wannan yanayin da ya fada. To ala ayyi hal dai, a irin wannan gaba, ko ba komi, mu abin da muka fita da shi na alkhairi shine ba mu yi gaggawan ɗaukan magana ɓangare ɗaya ba. Mun bi umarnin Allah da ya ce in wani bayani ya zo ku yi me? Ku yi bincike. To wannan binciken ba ni ne nake iya yin binciken ba, tunda ba ɓangare na ba ne. Ƙila ko hukumar 'yan sanda ko hukumar Hisba ko wasu al'umma da suka shafi irin su human rights da sauransu, a tura abin wurinsu a yi bincike a tabbatar da gaskiya. Ba duk wanda ya kawo ƙara ba ne yake da gaskiya, ba duk wanda ya da'awa ba ne yake da gaskiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lau yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin. Ko ba haka ba? Da kowane mutum ya kawo wani bayani za a karɓa a yadda da abin da ya faɗa, da wasu mutane sun zo sun ce gidan wane nawa ne, motar wane tawa ce, kaza na wane nawa ne. To amma me sai Annabi ya ce? Albayyinatu ala man idda'a wal yaminu ala man ankara, wato ala man ankara. Duka me nake so in kawo a dunkule, babu ko shakka akwai alkhairi idan aka samu shugabanni, kama daga shugabannin ƙasa zuwa gwamnoni zuwa jagorori, suna sauraren koke idan an kawo cikin ƙanƙanan lokaci. Domin kwata-kwata yau da safe muka tura wannan bidiyo, kamar yadda na faɗa, na ce na tura wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mun yi murna abinda gwamnan Kano ya yi na sanyawa a yi bincike iya ƙarfinsa cikin gaggawa. Muna gane wannan? In irin wannan ya taso, ba a yi ta jan magana ba, a'a, a yi bincike irin wanda ya dace a cikin ɗan ƙanƙanan lokaci. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? A yi bincike na gaggawa kuma a yi binciken cikin ɗan ƙanƙanan lokaci don a fitar da cikakkiyar natija. To abinda shi mai girma gwamnan Kano ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Hukumar Hisba, abinda suka yi na tsayawa akan bincike, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka samu wannan bidiyo suka turo mana shi da kyakkyawan niyya don a bincika, su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan yana da alaka da abin da za mu yi magana a kai na wannan midiya. Yanzu za a jeho magana, a nuno wani mutum a ce gashi yana aikata wani laifi ko ya yi wani abin da bai dace ba, kafin ka ankara an yi nisa wurin tsine masa, wurin cin fiskarsa, wurin cin mutuncinsa, sai daga baya a gano ba haka ba ne. So ka riga ka ci mutuncin mutum, menene kake iya faɗi bayan ka ci mutuncinsa? So lallai ina kira ga 'yan uwa, ko kafin mu shige cikin karatu, lallai wannan kaɗai ya ishe mu karatu, mu yi taka tsantsan da waɗannan hanyoyin sadarwa na zamani. Hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na me, na zubarwa. To Allah ya tsare mu. Abin da za mu yi magana a kai shine hanyoyin sadarwa na zamani, alkairansu da kuma illolinsu. Aina ga shine ai menene alkairansu, don bai yiwuwa mu kalle su a matsayin abin da bai da alkhairi, wanda ga mu zaune cikin alkhairi. Sannan kuma menene illolinsu? So idan aka yi magana akan hanyoyin sadarwa na zamani, wato su ne wasa'ilu tawasul al-ijtima'i al-haditha, hanyoyin sadarwa na zamani wanda bainal ijabiyat wa salbiyat, a kalli abin ta ɓangaren negative da kuma positive, menene amfaninsa, menene illolinsa. Wannan zai ɗan mai da mu baya kaɗan. Asalin abin da ake kira midiya ko jarida ko watsa labarai, waɗannan abubuwa ai sun haifu ne daga aikin jarida. Ana ganewa? Sun haifu ne daga me? Aikin jarida. Wanda wannan aikin jarida mun ɗauke shi kamar wani abu ne ƙarami, amma asalan aikin jarida abu ne babba wanda yana da ainihin girma sosai. Shi yasa malamai suka ce ilam, aikin jarida asalinsa shine taswirul jamahiri bil ma'lumati daqiqa, samarwa mutane Bayanai masu zurfi da suke buƙata, bayani akan wanda suke da shi. Idan wani abu ya taso, aikin ɗan jarida ne ya je ya ji gefen wannan, ya koma ya ji gefen wannan, sai a zo a tattara bayanai. Ai mutane suna da me? Suna da hankali. Ana ganewa? To asalin aikin jarida shine wanda zai yi aikin ya je wajen da abu ya faru, ya samo cikakken bayani, ya zauwada al'umma da shi su san me ke tafiya. A'a, gwamnati ce za ta ɗauki aiki, ga yadda tsare-tsaren yake. Aikin ɗan jarida ne ya ɗauko bayanai ya wa mutane bayani. A'a, gwamnati ta hana kaza ko ta ce a yi kaza. Asalin aikin jarida kenan, shine tazwidul jamahir bil ma'lumati daqiqa wal akhbaru sahiha, da ba mutane ingantaccen mai labari, ingantaccen mai labari. Aikin ɗan jarida ne ya ba da labarin da ya inganta. Ba a faye son ɗan jarida da apology ba. Ɗan jarida ya zo ya watsa labarai, an jima ya fito ya ce muna ba ku haƙuri, abin da muka faɗa ɗazu ba haka yake ba. Shi yasa aka ce al-ma'lumat ad-daqiqa, information wanda yake mai zurfi na gaske, sannan da labarai ingantattu, wal haqa'iqu thabita as-salima, da haƙiƙanin abin da ya faru tabbatacce kuma lafiyayye kubutacce, wanda allati tusa'idu ala takwini ra'ayin sa'ibin. Hakan yana taimakawa mutane su samu fahimta mai kyau. Mafi yawan mummunar fahimtar da muke a kanta tana ɓuɓɓugowa ne daga bayani da muke samu mara kyau, sai mu gina akan labari mara kyau, sai mu tashi fahimta mara kyau. Shi yasa mafi yawan mutanen Najeriya a yau, saboda ba su da hanyar samun labari ingantacce, wannan ya haifar da mafiya yawan bayanansu ko abin da suke magana kai za ga karkatacce ne. Wani yana goyon bayan ƙabilanci, wani yana goyon bayan yanki, wani yana goyon bayan addininsa, wani yana goyon bayan wani ko siyasarsa ko wani abu nashi. Saboda me? Bayanin da ya zo masa ba ingantacce ba ne. Yau da zan kafe kyamara in ce wane ya saci biliyan 100, wani kawai da ya ga wannan bayanin forward kawai zai yi, shiya kawai zai yi. Ana ganewa? Yau kawai in kafe kyamara a ɗaki na, sai kawai in ce wane ya saci kuɗi naira biliyan 100 a wurin aikinsa, to kafin gobe na samu shiya dubun dubata, kowa yana ta me? Yana ta shiya. Wannan haka muke. So ka gani, idan hanyar da na samu labari ba mai kyau ba ce, ba zan iya samun fahimta mai kyau ba, saboda na samu bayani na ta gurɓatatta hanya. Don haka duk bayanin da zan bayar haka yake. Shi yasa 'yan Najeriya muka samu kanmu a cikin haka. An fahimci wannan ai? Yauwa, da ka ji maganganunmu to mafi yawa za ka ga sun karkata wani wurin da ba can ake so ba. To idan ana samun labari lafiyayye, yana taimakawa wajen samar da wato ra'ayin sa'ib, fahimta kyakkyawa fi waqi'atin min alwaqa'i, cikin wani abu da ya faru daga cikin abubuwa ainihin na rayuwa. Da wannan muke cewa duk ƙasar da ta bar midiya a sake, midiya a sake, aka ba ta ‘yanci 100%, midiya kowa yana iya yin magana da ya ga dama, wani ya zagi Allah, wani ya zagi manzan Allah. Ba haka ake ba? Ko jiya ana mun reporting wani mutum da yawa annabi ɓatanci cikin arna a comment section. Amma a irin wannan ake cewa wai an yi doka ko an yi hukunci a kotun ECOWAS cewa wanda ya yi ɓatanci ba za a kashe shi ba. Wannan duk ba zai taimake mu ba. Abin da ya kamata gwamnatoci su riƙa yi shine su yi abin da zai hana a yi abin. Shin dole ne sai na yi ɓatanci ga Annabi Isa? A matsayina na musulmi ni ban yarda da Jesus ba, to dole sai na mai ɓatanci? Allah bai hana ni bai ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Allah bai faɗi haka ba? Kar ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah. Wani wuri Ɗaya daga cikin ainihin sahabbai ce, kuna so mutane su ƙaryata Allah da manzon Allah ne? Kenan ba komai ake faɗa ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka gwamnati, maimakon a riƙa cewa wane ya yi kaza an kashe shi, me zai hana a yi dokar da za ta hana a yi wannan abun, kuma a sa hukunci mai tsanani ta yadda gobe wani ba zai yi ba? Domin gani ga wane ya ishi wane mai tsoron Allah. To amma sai a ƙi yin abin da ya dace. So duk ƙasar da ta bar midiya a sake babu wani ƙaidi, wannan ƙasar na ɗaya dai za ta watse, haɗin kanta zai watse, ci gabanta zai watse, duk abin da take tare da shi sai ya watse. Daga cikin matsalar da za ta samu, ƙasar za ta faɗa cikin fitintunu iri-iri. Muna ganewa? Yanzu Najeriya, idan kana so kada jininka ya hau, ka daina hawa midiya kana karanta comment section. Amma in dai kana hawa midiya kana karanta comment section, jininka na iya hawa. Musamman yadda 'yan kudu, ina ga wanda yake kudu bai taɓa zuwa arewa ba, yana da wahala ya ƙaunaci ɗan arewa ɗarfata ayin. Irin maganganun da suke yi a kanmu, abin ya wuce yadda kake tsammani. Duk da wata masifa za ta faɗa mana a ƙasa ɗaya, murna za su yi. Na gaske, abin ya wuce yadda kake tsammani. Kuma wannan bai wuce irin abin da ake yawan faɗa masu ba na ƙarya ɗin da muke magana a kai. Wai wata yarinya ce take so ta zo arewa ta yi sabis, aka turo ta arewa, 'yar kudu ce. Ta yi iyayinta ta samu canji, abu ya gagara. Dole ta zo, ban so in faɗi jiha, sai ta zo wata daga cikin jihohin arewa. Dole ta zo, kuma sai aka yi sa'a aka kai ta inda yake wa kana baina zalika qawama. Wurin ba birni ba, ba ƙauye ba, irin dai bai zama ƙauye fitik ba, kuma bai zama tsakiyar birni ba. Sai aka kai ta wurin mutanen da suke Hausawa zalla 'yan arewa. Sai ta ci gaba tana koyarwa a makaranta, kuma tana yin wasu abubuwa kamar a ƙaramar hukuma. Sai aka ba ta gida kyauta. Gidan da take zama ba ta biya kuɗi ba, kyauta aka ba ta gidan zama. Aka ba ta abinci kyauta, so uku take cin abinci kyauta. Duk abin da ya same ta mutanen nan suke yi. Sai ta samu radda za ta koma, ta gama sabis za ta koma, kuka take da hawayenta, ba ta son tafiya. Muna ganewa? Kaga ita yanzu ta zo arewa, ta ga saɓanin abin da ake mai faɗa mata. Me yasa a da take neman ta ƙwace? Me yasa? Saboda an riga an ziga ta. Jama'a, mun fahimci wannan? So sai mu gane wannan gaba, Allah ya tsare mu. So don haka dai duk ƙasar da ta bar social media ko kafafen sadarwa wato ya zama a sake, babu ko shakka za ta shiga cikin fitintunu. Da wannan ne asbaha wasa'ilul ittisalatil haditha juz'an asasiyan min hayatina. Da wannan zaka gane cewa hanyoyin sadarwa na zamani ya zama wani yanki mai mahimmanci a rayuwarmu na yau da kullum, wanda wannan social media ko kafafen sadarwa na zamani wa tal'abu dauran muhimman fi tawasuli wa tafa'ul ijtima'i. Wannan na taka rawa, muhimmiyar rawa a wajen sadarwa tsakaninmu. Kafin na zo nan muna ta waya da 'yan uwa. Wannan karatun an iya shirya shi ne sakamakon waya. Idan da ba waya, ƙila za a yi ta yin tawaga ne a je a same ni, a sake zuwa wata ran a yi tawaga a je a same ni. Idan uzuri ya taso min, ni ma in turo tawaga. Amma tun da akwai hanyar sadarwa, abin sai ya zama mai yana da sauƙi. Za a yi magana da ni, ni ma zan yi magana da ku. Ashe wannan hanya ta sadarwa ta zamani tana taka rawa muhimmiya wurin sadar da ainihin bayar da abin da yake mai ma'ana ta hanyar tattaunawa da juna. Da wannan masana suka fitar da cewa yanzu a duniya, daga shekara ta 2022 zuwa 2024, wai an ƙirga adadin waɗanda suke amfani da smartphone, banda ɗayan smartphone, wannan waya mai wayar zamani, aƙalla wai suna cewa mutane sun kai biliyan 4 da miliyan nawa ne, abin na 4.88. Kaga ba ƙaramin magana ba ce. Masu amfani da smartphone, magana babba ce ko? Biliyan 4.
Mu ɗauka mutum biliyan 4 masu amfani da wannan, kaga ya kai kusan 60% na mutanen duniya. Ana ganewa? Ya kai kaso 60 na mutanen duniya suna amfani da smartphone. Menene dalilin da ke sa mutum ya sayi wayar zamani, wannan smartphone ɗin? Saboda yana buƙatar ya samu access zuwa mai intanet. Ba shine ba? Ya samu mashiga, ya samu dama zuwa ga sadarwar zamani. To cewa mutum biliyan kusan biliyan 5 a duniyance, ana sa ran ƙarshen 2024 fa a wancan bayanin masu amfani da smartphone za su kai biliyan 7. Biliyan 7 masu amfani da smartphone. Haka aka kiyasta masu amfani da wayar hannu za su iya kai biliyan 7.12 kamar yadda suka fitar. Kaga magana ba karama ba ce. To yanzu dai mun gane cewa wannan abun yana hannunmu, haka ne? Kuma ya zama wani yanki mai mahimmanci a rayuwarmu. A da kamar daga shekarar 90s da babu wannan waya, ai babu shagunan sai da waya, haka ne? Sai kamar 2000 nawa ne ta zo, na ga lokacin Obasanjo ne ko ta fara zuwa, ta ci gaba da zuwa. A'a, sai aka samu masu sai da waya, aka samu masu gyaran waya, aka samu kaza, aka samu kaza. Ba haka bane? Yanzu har shaguna ake budewa na rigar waya, na dai kayan waya din. Yanzu ta zama wata kasuwar da duniya ke la'akari da ita, har ma in ana labaran kasuwanci, business na duniya, za a yi magana akan me wannan abin da ya shafi hanyoyin sadarwa ɗin. Ana ganewa? Me yasa? Saboda abin da yake kawo na kuɗi. Wannan fa kasuwar waya kenan, nawa aka saye ta, nawa aka saida ta, ba wannan ba. Nawa ne a rana, nawa a rana muke saka data, nawa a rana muke sa katin magana? Idan za a lissafa kuɗin su ma ana iya baka wasu alƙaluma. Muna ganewa? Ana iya baka wasu alƙaluma na nawa ake kashewa, wanda wannan Allah shine mafi sani, sai an yi bincike. To buƙatar amfani da intanet to tana buƙatar wayan daƙiƙan litajannubil makhatiril amniya. Wato abin yana buƙatar wayewa mai zurfi. Amfani da intanet, ina so ku ji wannan gaba da kyau. Kai da za ka yi amfani da intanet, akwai buƙatar ka samu wayewa mai zurfi saboda ka guje wa haɗari na tsaro ga lafiyar ka kai karan kanka da inda kuke zama da al'ummar da kuke zama. Kamar yadda suke cewa akwai wayoyin da kusan duk abin da kake yi akwai wani third party da yake musharakan ka cikin abin da kake yi. Misali yanzu duk wayar da muke yi a iya samun wannan kaman recording na wannan a kamfanin MTN, Glo da sauransu. Ana ganewa? Duk wayar da ake yi, cewa wasu abubuwan ana ganin mutum, ana iya bibiyarsa yana wuri kaza. Ba wannan nake so yi magana ba, ina son mu fahimci maganar da aka yi a nan, cewa amfani da intanet yana buƙatar wayewa ta musamman saboda a kauce ma haɗarori na tsaro. Yanzu wannan haɗarin tsaro ai ba ƙaramin matsala yake samu ba ko? Ana ganewa akan matsalar tsaro. Mu kaga ai ci gaba ma aka samu a ƙasanmu. Bello Turji yana live a TikTok. Yaran Bello Turji suna live a TikTok. Har kuma a shiga a yi magana da su. Ba a san kuma inda suke ba, amma ni mai wa'azi in na hau mimbari na faɗa abin da gwamnati ke yi ba daidai ba, gobe sai in ga wasu masu babbaƙun kaya wai ana nema na. Ko ba haka ake ba? Eh, wai magana ta akwai haɗari. Yanzu fa 'yan Boko Haram suna live a TikTok, kuma ba abin da za a yi a ƙasa irin tamu sai ranar da abin ya gagara. Idan lokacin 2009 Ko 2008 ba a samu intanet mai ƙarfin yanzu ba. A lokacin Boko Haram mun ga illar da ta yi. Idan yanzu muka bar abun suna live, suna ɗiban matasa, suna ɗiban matasa, suna yin abun a zamanance, idan haɗarin shi fa ya zo, kar a yi tsammanin zai tsaya irin wanda aka sani. Ya zama digital yanzu, ya zama analog, yanzu abun ya koma mai digital. Mu kaɗai ne a ƙasar mu ake barin ɓarna sai ta girma a tunkare ta. Da an ji shawarar Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, da Boko Haram ba ta yi ƙarfi ba. Da an bi shawararsa, ga wuta nan ta taso tana cikin murhu, in aka zuba ruwa a kofi yana iya kashe ta, amma in aka bari ta fito ko tanki tanki aka yi amfani da shi ba ta mutuwa. Yau ya ake ciki? Kaga ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Bai yiwa mutum ya karatun addini, ya karanta Qur'ani ya san ma'anarsa, ya karanta sunna ya san ma'anarta, kuma kai da ba haka ba ka ce ka fi shi sani. A'a, akwai abin da ya taba kwakwalwarka. Babu wanda ya fi wanda ya san addini. Wanda ya san addini ya fi kowa wayewa, ya fi kowa san abin da ya dace. Wannan shine gaskiya. Illa dai kawai an sa mun rena masu addini, muna ganin magana suna ma layin ƙauyawa. Yanzu da za a samu malamin addini ya san Qur'ani, ya san fassararsa, in dai bai jin turanci sai a condemn din shi. Sai mutane su koma suna mai kallon biri, shi kuma yana musu kallon ayaba. Ka san biri zai mai zai ci ayaba. Ba haka ake yi ba? Su mai kallon biri ya musu kallon ayaba, a tafi haka. Ba yadda za mu ce karanta addini a ce bai waye ba, wallahi bai yi wa. Ba dai addini sai dai in bai gane addinin ba. Duk wani abin da ka sani akwai shi addini. Duk wata cuta da ta taso ko za ta taso ko take kan tashi akwai maganinta a addinance. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka aiki da intanet yana buƙatar wayewa domin a yi nesa da haɗari na tsaro kai a karan kanka da kuma ainihin ƙasa baki ɗaya. Sannan wa aslan yanbagi an takuna liwasa'ilil ilabil haditha, abin da ya dace shine hanyoyin sadarwa na zamani su zama wa wasa'ilu tawasul al-ijtima'iyya, da hanyoyin sadarwa na zamantakewa na yau da kullum ya zamanto suna wato ba da gudunmuwa, suna da dauran fa'alan, yani rawa da suke takawa ta musamman fi tau'iyati, wajen ba da wayewa kai. Waya ko wata ministry ta abin nan ko commission ne na wayar da kai, akwai shi ko? Wai wani commission aka yi a Najeriya, me sunan shi ma? Eh? Orientation Agency, haka ne? National Orientation Agency. Ya saboda Allah, wannan aikinsa ina da ina yake zuwa? Ba wai ba aikin ba ne, kuma ba su iya aikin ba ne. Za ka je ka samu zaune suke a ofis ɗin, an hana su kuɗin aiki. Ina jin ba ku fahimta ba. Gwamnati ta hana su kuɗin aiki, in yi baro-baro, don ba ta so su waye, ba ta so al'umma ta waye, so ake al'umma ta ci gaba a baƙauya al'umma don a ci gaba da yin abin da ake yi. A lokacin da ka mai da al'ummar ka ƙauyawa, gidadawa, ko in yi da Hausa in ce jahilai, ko ba haka ba, duniya tana can tana ta me? Tana ci gaba. Kai ne ka bar gidanka da jahilci, amma duniya ba ta jiranka. Yanzu misali ƙasar Nijar da Kamaru, wai don mun ƙi wayewa su su ƙi wayewa ba, a'a, inda muka san su sun kwana jiya, gobe da safe za su kullo da sabuwar magana. Shi yasa ake rige-rige tsakanin Japan da China da Koriya da ina ne. Idan wannan ya bullo da wata fasaha, kafin gobe da safe shi ma wancan sai bullo da me? Da wata fasaha. Mu kuma a Najeriya, musamman ta arewa, idan wannan ya bullo da rigima ana ƙoƙarin murƙushe ta, gobe sai wancan ya bullo da tashi, sai a koma kan wancan, kafin a dawo wani ya ɓallo wata. Ba haka muke ba? Noma na da muke yi, noman da muke yi yanzu wasu sun wuce shi shekara 30. Kiwo na da muke yi, har yanzu ana rigima wai ba fulatani hanyar da zai je ya kiwon shanu, har yanzu ana rigima. Duniya ta wuce wannan kiwon, ta tafi.
Amma mu har yanzu shi muke, don haka bai daina haɗa mu rigima ba. Mu fa mun kai jahilcin da mutum zai ɗau bindiga yana harbin shanu saboda yana faɗa da mai shanu. Duba gani. Kuma wai ba a gano mai harbin shanu da bindiga ba. Mutum ya ɗau bindiga yana harbin shanu, wanda an yi lokacin da aka yi defending kan shanu a baya a matsayin arzikin mai ƙasa, kuma har yanzu shanun na iya taka rawa a matsayin mai arzikin ƙasa. Sai aka ce wani yana faɗa da mai shanu, sai ya ɗau bindiga yana harbin shanu, amma ba a gano shi ba, ba a san inda yake ba. So irin wannan orientation agency din yana daga cikin ayyukansu wajen wayar da mai mutane. Yanzu a nan waye taɓa halartar wani abin da suke na wayar da mutane a zo a gani? Na san abin da ya sa ne magana don kar ku ji zafin su cewa ba su wayar da ku ba. A'a, ba su da buƙatar su wayar da ku, ba su da kayan aiki. Su ma in sun waye din kenan. An lura duk abin da za mu yi ba daidai ake ba ƙasar nan. Allah ka gyara zuciyarmu. To mu je. So don haka a wannan ɓangare kenan. Me yasa aka ce akwai buƙatar wayewa? Ana buƙatar su zama suna taka rawa ta wayar da mutane wa muwajahatul azamatul amniya allati tuwajihuna, ta yadda za a tunkari ƙalubalen tsaro da ke fuskantar mu. An gane ai. Yanzu fa sai soja ya tsaya akan hanya yana duba ku manually, ana duba ku manually, menene manual, ko ɗan sanda ya ɓata ma minti 5 baina yana roƙonka kuɗi ko yana surutai yana abin da ba shi ba ne. Ƙasashen duniya suna amfani da detector ko da zaran ka zo inda ka ɗan gitto ya nuna akwai magana, sai a ware mota ka tsaida ta, sai a bincika ka, saura su wuce kada ɓata musu lokaci. Amma mu fa an yi minti 30 ana bincika wannan, an sake minti 30 ana bincika wancan. Su wannan duk sun haifar mana da matsala. Alaƙar wannan midiya da harkar tsaro alaƙa ce mai zurfi. In karatu ya zo za mu ga yadda za a yi. Malamai suka ce harkar midiya ko jarida ta kasu gida biyu. Akwai jarida ta musulunci wanda ta da'awa ce kuma mai yanci. Akwai kuma ɓangaren waɗanda Yahudawa suka ƙirƙira wanda ba abin da ke ciki sai munafunci da ta'assubanci. Ana ganewa? Tun daga nan in baka gane wannan ba, ka shiga midiya a makance, da ka shiga midiya ka san ka shigo midiya na mutane biyu. Akwai jarida ta musulunci, bi ma'ana ko ba musuluncin ya assasa ta ba, ya zama ana bin tsarin musulunci a kanta wajen faɗar gaskiya da fito da gaskiya da yin gaskiya. Wannan na musulunci kenan. Ɓangaren kuma na Yahudawa wajen yin ƙarya da munafunci da ta'assubanci. Ta'assubancin nan ko na addini ko na yanki ko na gari, ta'assubanci dai. To abin ya kasu gida biyu. Kana shiga midiya wannan shine abin da zaka tarar. Jama'a muna gane wannan ko? Kuma wannan ko mutum yana so ko baya so ya san haka ne. Illa dai kawai mu mun yi nauyi da yawa. To kaji, ban tsammanin ba muna da jarida guda ɗaya a Najeriya ta gaske. Idan ma ɓangarancin za ka yi ka ce arewa, ko ka ce musulmi su nuna ma wata jarida tasu guda ɗaya ta gaske, ko wani gidan talabishin nasu na gaske, sai dai wanda zai ɗan yaka kyal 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 ya ɗan kikkifto ya ɗauke. Ana ganewa? Misali in ma muna da wani abu sai dai ɗan yi farfarfar ya ɗan leko sai ya ɗauke. A addinance ba mu da wuraren isar da saƙo a addinance. Saboda abin da ake magana dole ka ba mu uzuri gaskiya, wato ba mu san shi ba. Akwai aje a nemi dai wannan. Na yi karatu akan gasul fikiri, yaƙar mai ƙwaƙwalwa, na yi su da yawa. Yadda aka yaƙi ƙwaƙwalwarmu, yadda abin da ake so mu gani shi muke gani, abin da ake so mu ji shi muke ji, abin da ake so mu faɗa shi muke me shi muke faɗa. To Imamu Shankiti rahmatullahi alaihi yake cewa ɓangaren jarida na musulunci fa huwa i'lamun anillahi walillahi, Shine sanar da mutane abubuwa daga Allah kuma a yi domin Allah. Sannan wani adatun ne, wato wata na'ura ce ko wata dama ce ko wata hanya ce da ake ɗauko saƙon wahayi tsararre a isar da shi zuwa ga rayuwar mutane. Wannan yana nan. Idan ka duba kissar Annabi Sulaiman, na ba da misali da shi don in wuce, inda ya ce maliya la'ar alhuda-huda amkana min alghaibi, ya ce ban ga alhuda-huda ba, ko dai yani baya nan ne, ina alhuda-huda? Wanda ya ce lau azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu, duk mun san wannan kissa ko? Da me alhuda-huda ya kwaci kansa? Da kawo labari. Ashe kawo labari abu ne mai kyau. Da ya zo sai ya ce a hattu bi ma lam tuhitu bihi, na sano abin da kai baka sani ba, na samu labarin da baka samu ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma daga garin Saba'a da labari tabbatacci. Ana ganewa? Annabi Sulaiman aikin da Allah ya turo shi duniya shine gano inda ake bautar wani Allah, ya ɗauke su daga bautar wani Allah ya ɗora su akan bautar Allah. Bi ma'ana inda suke da matsalar tauhidi. To shi kuma alhuda-huda ya je yawo ya gano ina ne ba tauhidin don ya zo ya faɗa a kai tauhidin. Sai ce waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je na tadda mace ce sarauniyarsu, wa utiyat min kulli shay'in, amma ta yi ƙarfi, ba abinda ba ta da shi na mulki, kai ƙari ma walaha arshun azim. Har ya ce wajadtuha wa qaumaha, na same ta ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi. Kaga asalin abin da ake nema, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Yanzu wannan labarin da alhuda-huda ya kawo labari ne ingantacce, labari ne mai kyau, labari ne wanda ake buƙata. Ana ganewa? Ya zo da labari amma mai kyau. Wannan labarin da shi Annabi Sulaiman ya yi aiki, aka kai zuwa ga Bilkisa, aka kai zuwa ga mutanenta, aka yi nasarar musuluntar da ita, aka yi nasarar musuluntar da mutanenta. Jama'a muna gane wannan. Tambaya shine, a cikin waye ya je gano inda har yanzu ba samu labarin musulunci ba don aka yi musulunci? Wane ne ya je ya gano inda wasu mutane ke fama da yunwa suna neman taimako? Waye je ya gano inda wasu ke neman ruwan sha ba su da shi? Waɗannan labarai ne da in ka kawo a matsayinka na ɗan jarida ana buƙatar su. Ana ganewa? A ciki babu suka kowa, ba cin mutuncin kowa. Wannan ɓangare na farko kenan, wanda taken abin da ya shafi labarai a musulunci shine alwudu. Duk abin da za mu fito fili a faɗe shi, a yi ƙarara kuma a yi adalci da amana. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi ya ce wa annabi ya gaya wa kafirai, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. Alwuduhu wa saraha, babu kumbiya kumbiya a cikin musulunci. Qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budu, ba kumbiya kumbiya. So haka shine alwuduhu wa saraha. Idan mun koma ɓangaren hadisi, lokacin da Adiyu dan Hatim ya zo wajen annabi yana ta jayayya, ai su ba bautan kaza suke ba suna, annabi ya ce ya Adi aslim taslam, kawai ka musulunta ka kuɓuta. Kaga alwudu wa saraha. To wannan kenan. Amana shine wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yana daga cikin amanan ɗaukan ko labari a musulunci. Idan yau da kana dan jarida za a tura ka ɗauko labari wajen wanda addini ya raba ku, yanki ya raba ku, yare ya raba ku, baya halatta kai musu ƙarya. Ana ganewa? Mu musulmi ma haka, abin da ka gani na gaskiya shi za ka yi. Yau fa idan aka yi rashin sa'a ka samu wani kuskure aka kai ka bincike wajen hukuma, idan aka kai ka wanda ba addinin ku ɗaya ba, ba yankin ku ɗaya ba, sai dai ya maka dole, amma baka san nashi, saboda baka yadda zai maka mai ba adalci ba. A yayin da wasu ƙasashe na Afirka abin ba haka yake ba. Ƙasashen Afirka sun fi mu ci gaba, ba su bari bambancin addini ya musu tasiri ba, ba su bari bambancin yare ya musu tasiri ba, ko bambancin yanki. A'a, magana ake ta ƙasa.
Da harkokin wa ƙasa. Amma mu abin ba haka yake ba. Yanzu da zan yi misali da wasu ƙabilu a kanmu, kai da kanka ka san haka abin yake. Hatta a ƙasashen waje in suka tashi bayani akan Najeriya, abin da suke faɗa ƙarya ne. Kaga mutane suna taron manema labarai, sun tara mutane suna ta ƙarya akan Najeriya, an danne su, ana kashe mutanensu, kuma sun fi kowa tsiya. Ana ganewa? Saboda babu adalci. Ba tsarin midiya ne na musulunci ba da zai yi bincike ya gano daidai. Mu wuce wannan. So don haka annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗi alkhairi ko ya yi me ko ya shiru. Alkhairi ne kai ma wani ƙarya, alkhairi ne kai ma wani sharri, alkhairi ne kai ma wani yarfe, ba alkhairi ba ne. So don haka za ka samu mafi yawan mu a Najeriya, abubuwa da muke posting a social media na rubutu ko na kallo ko na sauti, abinda muke turawa Facebook, Instagram ko mai ɗayan TikTok da sauransu, mafi yawan mu 'yan Najeriya, ina magana a kanmu ne saboda mu muke magana, wato mu na sani nan. To mafi yawan abin da muke turawa babu ko shakka sai ya zame mana mummunan masifa ranar tashin alkiyama. Ana ganewa? Wai mutum ya mutu, ‘yan uwansa sun fito midiya suna cewa don Allah a taimaka musu, bidiyon da yake shafinsa in ya zo gare ka kai delete. Abin arziki ne za a ce a yi delete? Eh? ‘Yan uwan wanda ya mutu, me yasa a matsayin ku na ‘yan uwansa yana da rai ba ku tsawata masa ya daina posting iskancin banza ba? Ko ba haka ba? Sai da ya mutu ku fito kuna roƙon mutane, mutane da suke neman sharrin ka su yaɗa. Ko ba haka ake ba? Ya kamata ka jefa kanka yanayin da 'yan uwanka za su riƙa roƙon abin nan. Akwai wani matashi da aka samu, wane ne, Amerika, wanda yake baɗala, yana fitowa fili yana abubuwa na fitsara, wanda 'yan uwansa suka je gida suka nakaɗa masa ɗan banzan kashi. Ba haka aka ba? Har gobe ina musu addu'a Allah ya musu albarka. Kuma sun nuna su ‘ya'ya ne na babban gida, suka taru suka je suka mai faɗa, suka bubbuge shi, suka nuna ɓacin ransu, har ya alkawari ya daina. Daga baya ‘yan iskan gari suka sake ziga shi, ya fito ya ce yanzu ma zai ci gaba, yanzu ma zai fara yi, har ma ya alkawarin zai postin wasu bidiyon baɗala da Ramadana. Jama'a, wanda yake haka fa, da lafiyar da Allah ya bashi yake amfani, da ganin da Allah, inda Allah zai rufe ganin shi, ƙarya shi ta me? Ta ƙare. Inda Allah zai ɗauke jin shi, ƙarya shi ta me? Ta ƙare. Inda Allah zai ɗauke lafiyarsa sai ya baka tausayi. Da lafiyar Allah, da jin Allah, da ganin Allah, da komi da Allah ya mai baiwa da shi, da shi yake wa Allah wannan ta'annuti. Yana wa al'umma wato ainihin irin wannan. Yana daga cikin abin da za mu yi magana na negative abin nan side, wato ɓangaren illa na ainihin wannan media. Don haka da wannan muke cewa mafi yawan abin da muke turawa ba alkhairi ba ne gare mu, saboda annabi ya ce kullul muslimi alal muslim haram. Daga ciki ya ambaci akwai irduhu, damuhu wa maluhu wa irduhu, mutuncin mumini. Ana ganewa? Da yau za ka ga bidiyon wani yana aikata zina ko yana shan giya, sai ka ɗora a midiya. Idan wani ya posting ya shiya, ya samu zunubi 10 na shiya, misali nake yi, kai da ka tura za ka samu ƙarin zunubi 10 nashi, shi da ya taimaka maka ya sharing. Idan mutum 100 suka yi sharing, za ka samu zunubi goma goma har sau 100. Sai ka san abin da za ka shiya daga yau. Allah ta'ala ya tsare mu. To wancan ɓangaren wanda ba ma so shine fa huwa tadlilu bil ma'lumat, shine wato karkatar da bayani na gaskiya, wal haqa'iq allati laysa laha alaqatun bil hadath, da abubuwan da ba su da alaka da abin da ya faru. A zo a faɗi wani abu a midiya wanda ba ya da alaka da abin. Ana ganewa? Ina ne aka samu, ko Benue ne ko ina ne suka taɓa samun wani gwamna Mara amfani, gwamnan su da ya sauka wanda bai aiki, bai komi a jihar, da mutane sun matsa masa, sun matsa masa akan baya musu aiki, sai ya zo ya yi press conference akan Fulani herdsmen, ya zazzagi Fulani, ya maganganu akan Fulani, sai ya ɗauke hankalin mutanensa. A wasu lokuta ma har a kai hare-hare, a zubar da jini don a kau da mai hankalin mutane. Mutane na me ake cewa, suna tuhumar ka da rashin aiki, kana maganan abin da bai da alaka. Wata kabila tana faɗa da wata kabila, sai a zo a ce ai Fulani ne. Ba a ce Fulanin ba su yi ba, amma ta'addancin da ake yi yanzu a Najeriya, wata kabila ce guda ɗaya? Za mu takaita shi a kabila ɗaya? Haka ne? A ce duk ta'addancin da ake a Najeriya kenan, su Fulanin da su ma ana musu ta'addanci ba ko ba a yi? A kashe shanunsu, a je rigagensu a daddatsa, ko wanda ba daɗin kallo, bidiyo ne da hoto. Wato ba wai kashe Fulanin kaɗai aka yi ba, daddatsa su aka yi gunduwa gunduwa, kamar ka je siyan nama a kasuwa. Suna ta'addanci, ana musu ta'addanci, kuma kowace ƙabila, irin ƙabilun jihohi suna wa juna ta'addanci. Idan ɗan jarida ya zo, maimakon ya ba da labarin haƙiƙanin abin da ya faru, sai ya bayani yana favoring ko yana goyon bayan yaransa ko addininsa ko jama'arsa. To wannan shine ɗaya ɓangaren da ba a so na abin da ya shafi ainihin media, wanda wannan yana taka rawa mai haɗari fi hayatil umami wa shu'ub, a rayuwar al'ummomi da ainihin suke abin nan, wato rayuwa. Kamar yadda aka samu tun 1879, akwai wani bayani da ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa ya yi. Mun san waye Yahudawa, ba sai ne magana kansu ba, Allah ya yi magana kansu wurare. Babu wasu makiya ga musulmi kamar ba Yahudi. Duk duniya ba a samu ba, kuma ba za a taɓa samu ba. So mun san waye Yahudawa. To wannan ba Yahudan ga bayanin da yake yi, yake cewa idza kana dhahabu huwa quwwatuna al-ula lisaytarati ala al-alam. Duk da mun yi amfani da zinari, wanda shine ƙarfinmu na farko wajen kama duniya, mun yi amfani da kuɗi. Duk ƙasashen da kaga an yi wa mulkin mallaka, ana ganewa, duk ƙasashen da aka yi mulkin mallaka, sai da aka yi amfani da 'ya'yansu, ta ina za a shigo masu, a samu wasu sarakunansu da wasu marasa ji cikinsu da marasa hankali, a shigo masu a cutar da su. Suka ce to mun yi amfani da kuɗi a matsayin ƙarfinmu na farko, ana ganewa ai, wajen kama duniya. To sai ya ce fa inna sahafata yajibu an takuna quwwatuna thaniya. To dole ne jarida ta zama ita ce ƙarfinmu na biyu. Kuɗi shine ƙarfinmu na ɗaya, jarida ita ce ƙarfinmu na biyu. Kenan babu abin da makiya Allah suke amfani da shi akan su ci nasara irin yin amfani da kuɗinsu da kuma mai midiya. Suka ce wannan shine. Ka karanta littafin da ake ce ma Haqiqatul Yahud, Haqiqatul Yahud. Ka karanta littafin da ake ce ma Manhajul Yahud fi Tazyifi Tarikh, yani salon Yahudawa wajen canja tarihi. Ka duba irin ta'annutin da ake mana nan nan kusa a sakandare muna karantawa wai Dan Fodiyo jihad. Kai ka san wanda ya rubuta wannan bai tsoron Allah. Ba haka ake yi ba sakandare in dai kayi art, wai Dan Fodiyo jihad. Akwai adalci a nan? Dan Fodiyo jihadi kaɗai yayi? Ya kamata in mutum yana da adalci, idan za a yi tarihin ka, faro daga kan mahaifinka. Waye baban Dan Fodiyo? Wace ce maman Dan Fodiyo? Malami ne baban shi, mahaifiyarsa malama ce, gida ya taso na tarbiyya, mutane ne masu arziki, makiyaya ne, suna da sana'a, suna da kaza. Kaga tun nan za a gane waye kai, don ana gane waye kai daga inda kai mai inda ka fito. Idan aka yi wannan bayani, in mutum na da hankali, tun nan zai fara fahimtar wani abu. Sannan da yadda aka tarbiyyanci Dan Fodiyo, me ya janyo rikicinsa har aka samu wannan rikicin aka kafa dauloli, sai a tsallake wannan abun, sai a nuna ma fitinanne ne. Dama da an liƙa ka da kalmar jihadi, da zaran an kira sunanka sai aka liƙa ka da kalmar jihadi, to fa ka samu matsala yanzu. An gane magana? To saboda zalunci sai suka yi haka. Shi yasa littafi ne guda akwai buƙatar ka karanta, Manhajul Yahud Fi tazyifi tarikh, salon da Yahuda suke bi wajen canja tarihi, su yi ƙarya abinda ba haka yake ba. Shi yasa ku karanta tarihi kuma ku san tarihi, ba dan ku ba, dan 'ya'yanku. Nan gaba na yi zuwa ce ma 'ya'yanku kaza akai kuma ba haka akai ba. Nan yaƙin Biyafara, wai suna cewa an kashe mutum miliyan 3. A ina kashe mutum miliyan 3? Ba haka suke rubutawa ba, wai an kashe over 3 million na mutane. A ina aka kashe 3 million din? A ina aka burne su? Waye shaidan da an kashe 3 million? Amma haka suke faɗa saboda ba ku da baki. Ba mai fito a ce ƙarya ake, ba haka ya faru ba, ga yanda abin yake, ga yanda abin yake. Idan ba ku fuskanci abin ba, za ku ta samun matsala. Mafi yawa 'yan kwamedin arewa, mafi yawa 'yan kwamedin arewa jahilci ya musu yawa. A to ba dole abu da gaskiya ba, muna tsoron ka ne. Mafi yawa 'yan kwamedin arewa, kwamedin su yana karewa ne a jahilci da shirme. Wani ya faɗa ruwan kwata, wai yana so ya trending. Wani ya zuba wa kanshi ƙasa, wai mutum ya shiga kwata ya zuba wa kansa ƙasa ya yi shirme, sai wani ya ce ya biya mai Makka. Ka rasa wanda ya biya Makka ne wawan ko wanda yake son trending, waye wawa a ciki? Ga wani yaro kuma shi a gefe guda ya iya kirkiro wata na'ura, amma an bashi gefe guda. Wanda ya iya kirkiro na'ura ya kamata a kai Makka, ko wanda ya rashin mutunci ya shiga kwata? Wanda ya shiga kwata kamata a bashi kashi. Jama'a, kun lura? Yanzu wani amfani zai mana wanda ya shiga wanka da ruwan kwata? Akwai amfani da zai mana? Akwai ci gaba da zai kawo mana? 'Yan komedi na kudu suna amfani da komedi wajen fenta mu, bakanta mu a duniya. Suna amfani da komedi wajen nuna matsalolinsu. Suna amfani da komedi wurin yin abubuwa da yawa. Amma mu 'yan komedin mu suna nuna matuƙar yadda muka yi zurfi wurin jahilci. Kuma idan za mu faɗi gaskiya, har mawaƙanmu, in ka cire irin su Shata da su ɗan Ƙwairo, in ka cire su, mawaƙanmu na yanzu mafiya yawa daga wanda zai riƙa sa muku soyayya. Idan soyayya ba iya ba, mamanka da babanka suka yi aure aka haife ka? So, ba mu da buƙatar waƙa soyayya. Duniya ta mana nisa. Kana mana soyayya, in ba ke ba zan mutu, ko ba haka ba? Mashirmacin mawaƙi, waƙarsa babu ilimi, ba zauƙu a cikinta. Muna gane matsalan? Kai, misali, abin da aka zo ana yi jiya ko shekaran jiya a Katsina, al'ummar da ke fama da rashin tsaro, wasu na gudun hijira, wasu sun ƙetara Nijar, wasu ba su kwana gidajensu a wannan jiha. Kamata ya a zo jihar Katsina, shugaban ƙasa ya ga babu kowa da ya zo ta rashi. In ma an fito a nuna muna cikin baƙin ciki saboda ba mu zaune lafiya, kuma jininmu na wuyanka. A yi wasu abubuwa, a amfani da midiya, a amfani da hanyoyi mu faɗi damuwar mu don a yi mana mai maganin ta, ba cin mutunci ba. Amma sai wani mawaƙi ɗan Katsina ya fito yana ta ƙarya saboda a bashi gida, a bashi mota. Wai kuma an jima ka fito ka ce mutumin kirki ne. Ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba. Kuma dole mu gaya kanmu gaskiya, duk mutumin da damuwar al'ummarsa ba ta dame shi ba, ba mutumin kirki ba ne. Annabi ya ce, man lam yahtamma bi amril mu'minin ko bi amril muslimina falaysa minna. Wanda bai damu da sha'anin al'umman musulmi da halin da suke ciki ba, annabi ya ce bai tare da mu. Waƙa hauka ce? Ka je ka duba waƙoƙin Shata mana, ya gaya maka halin da ake ciki da amfaninmu da nomanmu da kiwonmu da asalinmu. Duk da ba ma goyon bayan kiɗa da waƙa, gara waƙar Shata so dubu da waƙar waɗannan maƙaryata na yanzu masu bin 'yan siyasa. 'Yan bidiyon mu haka suke, mawaƙan mu haka suke, haka al'amuran mu suke a arewa, yadda ka san waɗanda aka yi wa baki. Wai kuma mutum ya ce wai kada a faɗa, an faɗa, an ƙara, an faɗa, kuma za a ci gaba da faɗa. Ka yi abin da za ka yi, ka narke mu. Mun ce ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba ne. In za ku canja tsarinku na midiya, ku canja, ku canja kawai, ba mu daina faɗi. Ka zo ka ce wai yankinmu na godiya da kidnapping, yankinmu na godiya da talauci da jahilci da rashin karatu. Kai malam, ba mu godiya. Arewa ba mu godiya, wallahi ba mu godiya, ba mu gode ba, kuma ba za mu gode ba sai an gyara. Ya ake wasu suna zaune lafiya, mu ba mu zaune lafiya? Ya aka yi? Me ya faru? Akwai lauje cikin me? To amma ba ku yi amfani da midiya kun ƙaci kanku ba.
Da za a ƙirga yawan smartphone a arewa a Najeriya, kila mun fi yan kudu yawan waya, amma me amfaninta? Sai dai yarinya ta zauna ta ɗau hoto haka ta tura. Tana da kyau saboda mai mawaƙi ya ziga ta soyayya. E, ke ce wanda in ban tuno ke ban iya bacci. Wannan shi da abin da ake koya mana. Soyayya, ilimin jima'i, inda iyayenmu ba su iya ba su haihuwanmu. Kai, akwai abin da ka riga ka san ko ka yi tahsilu hasil, kamar rana ta fito ne, ka zo ka ce rana ta fito, sai mu koma kallon ka. Makafi ne mu? Ai mun san ta fito. To wanda ya zo na koya mana soyayya, matsayinsa ke. Wato abin yana damuna, musamman irin wannan gaba matuƙa. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan ba Yahuda ya ce dole mu amfani da midiya ya zama shine ƙarfinmu na biyu. Daga ciki, wa qad ahkama al-a'da'u min al-yahudi wan nasara al-qabdata ala al-ilam. Yahuda da Nasara sun ma midiya wani irin damƙa. A yanzu baka isa ka kafa tasha ba sai ka kafa da satellite ɗinsu. Ba so ko kuma ni ba. Yanzu misali Sunna TV da sauransu, a cikin satellite ɗin wa suke? Ai an gane ai. Ba za ku iya ba sai kun jona da su. Bi ma'ana in sun ga dama za a daina mai, za a daina kallon ku, ko su sa muku dokokin da suka ga dama. Wannan Facebook da muke takama yanzu, gashi muna yada wannan karatun ta Facebook. Shi fa mai Facebook bai yi don wannan ba. An lura ai, in ya ga dama zai cire mu, mu zo mu ta zagi a banza, ko ba haka ba? Haka mai TikTok. A cikin waɗannan midiyan gaba ɗaya waye namu? Waye ka sani namu guda ɗaya? To waɗanda suke maƙiyanmu sun riƙe midiya riƙo na haƙiƙa, kai har al'amari ya kai ga abin da suka faɗa. Suka ce tun wancan lokaci fa, tun ma ana rubuta, ana typing jarida ko ana rubuta ta da hannu, suka ce inna sahafatan lati fi aidil hukumatil qa'ima, jarida da ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girman gaske. An lura? Tun a wancan lokaci ba, ba yanzu ba. Suka ce allati biha nahsulu ala tawjihin nas, da jarida muke samun fuskantar da mutane inda muke so su fuskanta, da midiya muke yi. Allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Suka ce fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur, midiya ce take bayanin bukatun mutane. Wa tu'linu shakawa shakin, midiya ce take isar da koken mutane. Amma dai ka lura, cikin baka sai suka ce wa tuwallidu dajara a hayanan bainal ghawgha, midiya tana haifar da hayaniya da hatsaniya da tashin hankali tsakanin wawaye. Don Allah, wannan magana ba haka ba ne? Riya kada wuli da fi sahafa, hatta tunani na freedom, political freedom, a media aka samu shi. Mutum ya Allah ya yi doka, wani ya ga yana da freedom. Kamar kwanan nan da aka samu wata yarinya, ita ma ba mu san waye ba ta wannan kwangilar ba, tana ziga mata wai mun bokare ko mun fanɗare. Wato kullun dai tana ziga mata su fanɗare wa mazaje. Mu muke da higher population na divorce, sakin aure a arewa. Sannan tana ƙara koya wa matanmu rashin kunya. Ana gane wannan ko? Wai har mutum ya fito yana cewa wai ba dole ba ne matarka ta dafa maka abinci. Gaskiya ne, kuma ni ma ba dole ba ne in ci gaba da zama da ke, ko ba haka ba? Gaskiya ne. Don haka sai in ba da sanarwa, ke in kore ki, in ba da sanarwa in ce ni mutum ne mai cin abinci, don haka ina sanarwa ina neman mata aure da ta yadda za ta dafa min abinci. In an samu ta mun magana ta wannan layin, za mu daidaita. Wadda ta ƙi dafa abincin na kore ta, don ni mai cin abinci ne. Kuma in tsaya haka ƙin dariya. Jama'a, kun lura? Yanzu aka ci gaba da kashe aurenmu, ina za mu? Yara ƙanana su fito suna fitsara. Suka ce midiya wato wallidu dajara a hayanan bainar gauga. Da haka in ka karanta Jewish Conspiracy, suka ce political freedom is an idea but not a fact. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce kawai. Duk wannan tsarin da ka gani ana magana na demokaradiyya da sauransu, Babu waɗanda suka fi cutan al'ummarsu irin 'yan demokaradiyya. To shikenan. Babu waɗanda suka fi cutan al'ummarsu irin 'yan demokaradiyya. Shi yasa in ka karanta littafin da suke ce Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan, idan ka je chapter 14 yayi magana akan our organizational diseases, har yayi magana akan consultation, shura kenan, har yazo yayi magana akan democracy, yayi magana shi akan abin nan Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Ita demokradiyya fa sakarcin banza ne fa. It makes the people the source of authority. Source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Daga ran da aka ce ni da kai mu zo mu tsara dokoki, al'ummar da muke shugabanta sai sun koma tamkar dabbobi. Dan ni da kai ba mu halicci mutum ba, ba mu san dokar da ta dace da mutum ba sai ubangijin mutane. Shi yasa Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa. Shin wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halittar ba? Ko nan duniya wanda ya mota bai san manual ɗinta ba? Wanda ya wannan na'ura bai san manual ɗinta ba? A ce wani ya je ya AC kai kamar manual, akwai hankali ciki? Zai yiwu? Ta ina? Jama'a muna ganewa? Shi ya ce abin nan a musulunci, in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ku kawai ku canja, ku zama mutanen kirki kawai. Allah ya muku alkawarin za ku ji daɗi in kun zama mutanen kirki, kun bi dokokin Allah. Duk abin da Allah ya faɗa shi kaɗai ne abin da zai tsiratar da mutane. Shi yasa suka ce a shari'u la ya amuru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha. Shari'a ba ta yin umarni sai da abin da gaba ɗayansa amfani ne ko kuma amfani ne fi yawa. Sannan shari'a ba ta hanawa illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha, sai abin da gaba ɗayansa barna ne sai ta hana, ko kuma barnar ta fi yawa, abin da percentage na barnan ya fi yawa sai a hana saboda barna ta fi yawa ciki. Jama'a muna gane wannan? So in kana karanta irin wannan zaka gane bambancin leadership in Islam, leadership in democratic system, sannan leadership in abin a dictatorship. Yanzu a tambaye ka, da 'yan Burkina Faso da 'yan Najeriya, idan wannan tsarin namu ya ci gaba a haka, 'yan Burkina Faso suka ci gaba a wannan shugabancin wannan Ibrahim Traore din, aka shekara 10 zuwa 15 nan gaba, don Allah ba za su yi mana fintinkau ba? An lura? Amma shi suna cewa dictator ne. Don Allah ina ne dictator suke? A nan ne dictator suke a kware kuwa. Wannan shine gaskiya. Yawwa, to kaji kura ce da fatan me? Wasu na jin tsoro ko? Ai gaskiya ce in ta biyo kan kowa a faɗa. Su kuma malamai sun sai da ayoyin Allah, ba haka ba ne? Amma ba duka ba, amma dai sun sai da ayoyin Allah. Ƙiri-ƙiri kana malinta ka zo ka mutane ƙarya, ka san ba za a yi musulunci ba, hasali ma shawarar ka ba za a ji ba. Sai ku zo ku yi musulunci, jihadi ne ma. Kai ko an yi jihadi kuma an ga amfaninsa, kila ma jihadin ya kai wasu aljanna yanzu. Yanzu da ake magana jihadin ya kai wasu aljanna. Duk wanda ka taimaka ya zalunci mutane, ranar lahira kai da shi sharika ne, kuna tare wajen ukuba. Bai yiwuwa ka taimaka mai da aya da hadisi nan duniya ya zalunci, a je lahira a ƙyale ka ka wuce. A haɓa wala, zo ka ja ayar da ka ja a duniya. Allah ya gyara zuciyarmu. Da zaran an riga nuna mun lokaci yayi, wanda tsakani ga Allah abin ba da nake so in magana a kai ban kai gare shi ba, amma daga ƙarshe duka zan aje wannan gaɓoɓin duk gaba ɗaya, duk da matukan muhimmancin su, haka Allah ta'ala ya hukunta abubuwan suna da yawa gare mu. Amma zan ɗauki dama dai kamar yadda muka sani, nau'uka na hanyoyin sadarwa a yanzu dai abubuwa ne kamar haka: akwai alwasa'ilul maqru'a, akwai alwasa'ilul masmu'a, akwai alwasa'ilul mar'iyya. Akwai hanyoyin sadarwa na wanda karantawa ake, akwai wanda shi saurari ake, voice kenan ko? Akwai abin da za a gani a karanta, akwai wanda voice ne, akwai wanda shi kuma bidiyo ne. Ina ga su ne guda uku a taƙaice. To abin da suke faɗa a February nan, sun fitar da report February 2025 cewa 5.56 Biliyan mutanen da suke using internet. Ana ganewa? Wato biliyan 5.55 masu amfani da intanet a duniya. Dukansu sun yi tarayya ne cikin wannan abubuwa guda uku: ko dai intanet na rubutu wanda za a tura abin nan message, ko kuma na karatu, na sauti ko na kallo. To, idan muka dunkule, ana iya amfani da hanyoyin sadarwa domin isar da duk abin da ake so a isar, mai kyau ko mara kyau, mai kyau ko mara kyau. Bari mu fara ɗaukar abubuwa da aka samu ta hanyar sadarwa masu kyau. Na ɗaya, itahatu furasin lishababi fi ta'abiri an afkarihim. An yi amfani da intanet an ba matasa dama za su iya fito maka da ra'ayinsu da tunaninsu. In ba daidai ba ne, kaga sai ka gyara musu. Ana ganewa? Da yawa in na yi posting a Facebook, wasu mutane suna comment. A comment ɗin ne nake auna hankalin yaranmu. An lura, wani lokaci ma ba yara ba, hada manya, za ga mutum giggime mai kamar mai hankali, to amma dai an samu matsala. Yana yin magana sai ya faɗo ƙasa kawai gaba ɗaya. Kasan wannan bai san ina aka fito ba, bare inda ake, bare ya san inda za a, sai dai a ƙyale shi a wuce. To dai intanet ɗin yana ba matasa dama su faɗi ainihin ra'ayinsu. Abu na biyu, alhusulu ala furas amalin wa taswiqu li anfusihim. Intanet yau ya zama hanyar da ke ba mutane dama su samu aikin yi. A intanet ana sanar da aikin yi. Kai shi karan kansa intanet din, wani ya sai da kati, wani ya sai da data, wani ya dora ya diga uploading video yana samu. Ana ganewa? Sannan banda wannan, kana samun dama ka yi ciniki, ka sai abu ta intanet, a taho a kawo maka, a biya, ɗan delivery ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu, duk ta hanyar intanet ana yi. Amfaninsa daga ciki akwai sur'atul ittisali da'imi bil alam, gaggawa na saduwa da duniya. Kana Najeriya kuna fira da mutum daga China, ka ko san China ko sunan kaji ka san nesa ne. Wani yana Dubai kuna magana, wani yana Saudiya kuna kulla ciniki. Shine saurin saduwa da duniyar waje. Ai kaga wannan amfani ne. Ana ganewa? Yanzu nan sai kai ta waya da mutum yana Saudiya, wani yana Dubai, wani yana kaza. Wannan abu ne wanda muka sani, kaga abu ne mai amfani. Daga ciki akwai irtibatul afradi abar al'alam bi shakalin fa'alin wasare, sadar da mutane a duniyance. Yanzu a Facebook ko a Twitter ko a wani wuri zai yiwu kana da friend a can Indonesia, wani yana Ingila, kuma friend ɗinka ne. Kaga ba ka da hanyar sanin shi in ba dan intanet ba. Muna ganewa? To intanet yana daga cikin amfaninsa, ya sadar da zumuncin mutanen duniya. Wani da haka ma ya auri wata, haka ne ko? Wani ya auri wata, wata ta auri wani, kasuwanci ya kullu, hanya arziki ta ci gaba. Wannan daga cikin amfani. Akwai imkaniyatul wusuli sari'i lil ma'lumat. Ta hanyar intanet ne ake samun ma'lumat, bayanai nan da nan. Abinda kake nema nan da nan zaka same shi da sauri. To kaji da gaggawan samun bayanai wanda ainihin ake buƙata, sadarwa tsakanin mutane. Akwai kuma da'amu ta'allumi an bu'udin. Intanet ya taimaka wa neman ilimi daga nesa. Yanzu za ka iya yin online, ka yi digiri, ka yi masters, har ka yi PhD, wanda da ai ba wannan dama ko sai ka je makarantar. Yanzu kana ɗakin ka ma sai ka yi digiri, kuma karatu da gaske, kuma ka ga mutum gashi nan da ran shi da lafiyar shi yana motsi yana koya maka. Ai kaga intanet yayi mana me? Yayi mana rana. To wannan abu ne duk da kuka sani. So daga ciki akwai dai sur'atu tawasul alfauri abara mukhtalafil wasa'il, hanyoyi da dama daban-daban ana gaggawan samun bayanai da aika bayanai da aika abin da ake so. Yanzu yanzu nan za a tura bayananka, a turo bayanai ko yanzu nan, wanda da sai an aika an yi kwanaki abin bai je Legas ba, ko ba haka ba? A daɗe a daɗe kafin bayanai su dawo, haka aka yi ta wahala. To za an samu sauƙi. Menene illolin da aka samu a intanet a taƙaice?
Zan fara tura mu wani littafi mu je mu karanta, wanda littafin ma an yi shi ne tun ana amfani da landline. Sunan littafi ne Al-Mu'akisatul Hatifiyya min at-tasliyati ila zina. Al-Mu'akisatul Al-Hatifiyya, kaman wani negative na telephone, yanda yake kai mutane daga tasliya, a ɗan saba da juna, ɗan ana ɗan tattaunawa, har ya kai a aikata mai alfasha. Yanzu idan aka tambaye ka a rana intanet zina nawa yake haɗawa, zai kirgu a rana? Inda ba wannan abin da matar ma baka santa ba. Wani mutum ya haɗu da wata mata a wata ƙasa, amma idan shaidan ya zama agent a tsakani, to sai ya shiga jirgi ya je inda take, an aikata wanda za a aikata. Ana ganewa? To wannan malamin ya daɗe da yin wannan rubutu, Al-Mu'akisatul Hatifiyya min at-tasliyati ila zina, duk yayi wannan. Daga ciki akwai al-idmanu alal wasa'il al-haditha. Akwai idman, me ake cewa, kamar dawwama, mutum ya zama ya dawwama akan hanyoyin sadarwa na zamani, ko yaushe yana kan, yana online, yana internet. Wannan illa ce daga cikin illoli, da kuma ainihin abubuwa na na'urori na technology, wa khasatan baina shabab, musamman matasa. Wannan intanet ya illata matasa. Yadda muka zauna da muka yi karatu, yanzu matashi ba haka ba ne ba. Idan aka bashi assignment sai ya je intanet ya mai. Yanzu ba ko wani abu da aka fito da shi, wani aljani aljani, shi kuma kawai zai zaka ce mai yi mun solving kaza, sai ma komi. Ilimi ya fara tafiya. Sai ka ga mutum kamar mai ilimi, ashe jahili ne. Ran da aka janye wannan abun, ƙarya ta kare. Wannan intanet ya mai da lecturers, a yi haƙuri, gaskiya sun zama kamar lazy haka. Kawai abu ne zai dan ciro da ya ciro da sai dan ya sauri ya je ba da lectures, yana kwanci abinsa. Amma da lecturer ya san yana da lecture, zai tashi tsaye ya bi littafai, ya yi research, ya tattaro abubuwa, ya rubuta. Don haka in ya je a process ɗin da ya bi na tattara ilimin, shi kuma lokacin ilimi ke zama mai. Shi yasa profesan da gaskiya ba ɗaya ke da profesan yanzu ba. Dai za ga ɗan yaro profeso, hankali ma bai gama yi ba, ko profeso ne. Ana ganewa? Saboda me? Wancan profeso ne na research, wannan profeso ne na inji. Haka abin yake. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan illa ce da aka samu ta intanet. Sai abu na gaba, akwai al'uzlatul ijtima'iyya. Intanet din ya nisa ta mu. Abin da zai sa mu zo mu haɗu mu yi mu ga juna, ka ganni in ganka, sai ya amfani kawai a ce a kowa ya zauna inda yake kawai, sai a leƙo, kowa ya leƙo. Ina ji haka ake ko? Wai meeting ake yi, ana meeting sai a ce wancan na'urar shi ta ɗauki, ya ɗan ɓace, an ji ba sai ya dawo. Kai, Allah ya sauwaƙe. Mun riga mun shiga kuma dole mu yi. Amma dai ka san wannan, shi yasa a farko na ambata cewa dole shiga intanet ɗin yana buƙatar wayewar kai. So don haka dai za a ga ana samun at-tawasul al-iftiradi. Sai kuma inkhifadu mustawa tawasul al-ijtima'i. Intanet ya sa haɗuwar al'umma ya yi ƙasa na haƙiƙa, haɗuwa ta haƙiƙa, sai dai kawai a dogara da injin. Akwai muraqabatu ahwalil akharin. Intanet ya zo da sanya wa mutane ido. Ana iya kafa maka CCTV kamara a bayi kana wanka saboda lalacewa. Ban san sha'awar da mutum yake da shi wurin ganin al'aurar wani ba. Duk wanda ya je wani wuri yana shan giya ko yana zina ko yana wani abu, ba ruwanka da shi. Ba inda musulunci ya aike ka ka gano laifin wani bare ka watsa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda ya bi al'aurar dan uwansa sai ya gano abin da yake ba daidai ba, shi ma Allah sai ya bi al'aurarsa ya tozarta shi hatta cikin gidansa. Ka kiyayi bibiyar wani. Ana ganewa ai, bare haka gano abin da ya bare haka watsa. Wai akwai wanda suke kullum sunan yan update. Menene update da kuma breaking news? Su shafin su idan aka samu sirrin wani za a fito a tozarta shi. Ai yau an kawo bidiyon wance, baki ga yadda take zina ba da wane, abin kai ya kazanta, bari in turo miki, bari ma in dora kawai. Ya kazanta kuma kika dora, ka san ya kazanta kuma ka dora, ha, akwai magana gaba kenan.
Allah ya tsare mu. Daga ciki banda wato wan nazaru ila mazahiri taraf, daga cikin illolin intanet ya kawo mana wato mutum bai gode wa Allah, yana kallon yadda wasu ke rayuwar jin daɗi ta intanet, shi ma yana so ya yi. Wannan da ya affecting matasa. Sannan kuma da ainihin taklufa wadda take murtafa, mutum ya ɗora wa kansa expenses da ya fi ƙarfin samunsa. Duk intanet yanzu yaro yana kallon babansa ya ƙi sakin mai kuɗi saboda yana ganin abokansa a intanet. Yanzu ba a makarantar sakandare wani yaro na da iPhone, yarinya tana da iPhone. Allah ya sauwaƙe. Akwai takaribu wasa'ilul fawahish, kusanto da hanyoyin zina. Intanet ya yi wannan illa, muna gani ba kaɗan ba. Wan idamil aman, da rashin security ta hanyar intanet. Yanzu mutum yana iya kawai ka taho ya taho baka sani ba, har ya ɗau hotonka har ya tura mu criminal. Kaga intanet ɗin ya kawo rashin aminci. To sai abu kusan na ƙarshe, tasiri na na'urorin da ake amfani da su na zamani akan suluku shabab, halayen matasa. Za ka ga yaro yana abubuwan da yake kallo a intanet yana yi. Yanzu fa akwai website an yi su ne kawai domin koyar da alfasha da fasikanci. Wani wuri luwaɗi, wani wuri maɗigo. Shi wannan zina ai fa haddith wala haraj. An lura, in neman kuɗi kake so akwai a intanet, in kuma alfasha duk ga su nan. So abubuwan suna da yawa. Waɗannan abubuwan karatu ne mai zaman kansa, kamar da za a gani lokaci ne ya ƙure na yi su a gurguje. Amma na san insha Allah tunda na ɗan ba da kwafi, maluma za su ci gaba da ainihin faɗaɗawa. Abin da muke cewa shine mu san abin da muke ciki, kuma mu san midiya ba wasa ba ce. Wallahi lazim zan rufe mana da wannan. Matukar muka ci gaba a haka, ba mu da gidajen jaridu, ba mu da hanyoyin faɗar ra'ayinmu da fahimtarmu da yanayinmu a ƙasa, a duniya yanzu an riga an tallata mu a matsayin an fente mu, kuma dole a haka za mu tafi, saboda CNN nasu ne, BBC nasu ne, VOA nasu ne, mu ba mu da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, a shikenan ko?
Akwai tambaya.